السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Wanda ba su da lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci da ɗaukakarsa, ya kaskanta da kafirci da kaskanci, ya rabbal izzati. Ya Allah, muna roƙon abinda ba za mu iya ba, Allah ka iyar mana. Da fatan masu kallo da sauraro muna tare da ku a cikin wannan gida na mai tarin albarka, watan Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau idan mai sauraro, mai kallo da sauraro bai manta ba, za a ga wata bakuwar fuska. Ba zan kira ta bakuwar fuska ba domin 'yan cikin gidan nan ne, amma mun zo kuma da wani fuska na yanayi daban. Duba inda muke fama a cikin wannan al'umma da gwagwarmaya akan tarbiyya. Idan muka duba muka gani yanzu, da mun sani idan aka tashi maganar tarbiyya ana magana ne da matasa waɗanda suke jami'o'i ko kuma ce suna makarantu na gaba da sakandare, ana fama da su a kai komo. Yanzu abin sai ya dawo su ma kan 'yan sakandare. Da muna gani kamar abin yana sauƙi akan 'yan sakandare, amma yanzu abin ya koma har 'yan primary school. Wani abin in an ce maka ɗan naziri wanda ake goyon shi zai yi, wallahi sai mu sa inda ake nemo wannan masifa. To duba da yanayi, mun ga yadda al'umma ta zama yanzu, abin ya zama dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen mu gudu tare nan mu tsira tare. Idan ba haka ba, za mu zo mu kuka da kanmu. Wannan al'umma, musamman al'umma nan na arewacin Najeriya, mu ɗin nan muna faɗa ne ko kuma mu ce muna yaƙi ne da abin da zai taimaka mana domin mu tsaya da ƙafafuwanmu, al'umma mu ta zama nagartacciya wajen samun shugabanni, wajen samun matasa nagartattu. Duba da irin wannan yanayin, sai muka ɗauko wata ƙwararriya, duk da cewa za a ganta a wani fuska na daban, wanda za ta buɗa mana wasu abubuwa da dama wanda za mu gane yadda za mu taimaka da ni mai magana da ku masu kallo da sauraro, yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyaran wannan al'umma, mu gani yadda za mu fito da wata mafita yadda za mu taimake wannan al'umma. Yau cikin ikon Allah da da ƙudurarsa, a wannan fili namu na Gudu Tare Mu Tsira Tare, mun karɓa bakoncin Balkisu Abubakar Sambo. Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, malama.
Sai kika ji kaman baƙuwa ko?
Gaskiya dai kai, a sabuwar studio kuma, masha Allah.
To masha Allah, barka da isowa. Muna godiya ƙwarai da gaske da ansa gayyatar mu.
Na gode, malama.
Kin ji bayanin da na yi duba da irin tarbiyya da muke gwagwarmaya da shi a yau da gobe, in Allah ya sa za mu kai. Hankalin kowane iyaye yana tashi, gwamnati, sarakuna, masu hannu da shuni a cikin al'umma, ana so a gyara wannan al'umma. Amma dai sai mu ga kaman ko yadda ake ɗaukar tarbiyyar, daga sama ake samun matsala, daga ɗaliban ake samun matsala, daga matasa ake samun matsala, daga masu hannu da shuni a cikin al'umma, ko kuma menene yake faruwa? Ina so ki duba mana, kamar na ga kina nema ki yi wata foundation wanda ake so a sa miki hannu, kina nema har gwamnati, sarakuna, malamai su sa miki hannu. Wannan foundation din shine Ethics, Leadership and Moral Rejuvenation, wanda a Hausa za a ce masa kamar hanyoyin farfado da shugabanci da gyaran tarbiyya na wannan al'umma. Me yasa kika yi tunanin yin wannan abu? Domin na ga wannan abun kina bibiyan shi ba tun yau ba, tun shekara ta 2016 ake bibiyan wannan abu. Menene manufanki kuma menene dalili, duba da yadda al'umma take nan kuma baki ƙasa a gwiwa har yanzu kina ta fama, menene faru?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu. Ina godiya ga Allah Ubangiji da ya bani dama kasancewa a cikin wannan shiri mai farin jini, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. To malama, a matsayina wanda na 'ya kuma na zo na kasance uwa, sabida haka dole zan fara dubawa tun ina yarinya na tashi da son in ga na ba da canji komin ƙanƙantan shi, domin tun ina firamare na san ina ƙoƙarin cuccusa kai a irin abubuwa faɗi a tashi, har kuma Allah Ubangiji ya sa na girma na zo na fahimci rayuwan. A tun lokacin da zan iya cewa ina bautan ƙasa, na ga yanda tarbiyyan, na zo na shiga CDS wanda yake nuna faɗakarwa akan tarbiyya ko kuma ce koyarwa akan tarbiyya, sai ya ƙara bunƙasa min son.
To in yi mana, uwa ce ni fa. Kuma bayan uwa ɗin nan ma kuma in na duba arewacin Najeriya mu da halin da arewacin Najeriya mu take ciki, sai in ga to wani irin gudunmuwa zan bayar, sai in ga babu hanyar da nake ga ya kamata a ce kowa ya tashi ya zo, domin kaman foundation ne, daga farko reshe ne wanda ya kamata a ce daga nan za a fara yayyafa mishi ruwa kafin ya taso.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda kullum ina son ba da wannan labarin domin shine abin da ya fara sani lokacin muna bautan ƙasa, daidan wani waje inda ake ba da hannu mun fito, ana ce mishi surveillance look, wanda mu muka yi creating a cikin namu CDS ɗin, he mu fito mu ga me yake faruwa.
Yes, I. Eh. Na'am.
Muna tsaye sai muka ga irin 'yan jagora da makaho da shi makahon yadda 'yan jagora.
‘Yan jagora. Na'am. Eh.
So kamar da na faɗa lokacin yana sa hannu a mamanta yana taɓa ta.
A mamanta. Ah.
So tun daga wannan lokacin na ci hasbunallahu wa ni'mal, me yake faruwa?
Wannan ba babanta ba ne?
Wannan ba babanta ba ne. So sai aka ce ai irin waɗannan suna nan da yawa. Wannan ai abu ne da yake faruwa, hayansu ake ɗaukowa. In aka ɗauko su ƙarshen wata akwai dillaliya, agent kenan, da za ta zo ta karɓi kuɗi ta kai wa iyaye.
Subhanallah.
To tun daga wannan lokacin malama kawai sai na fara tunanin kai ina a gaskiya in akwai abin da ya kamata a fara a yi a yanzu ya kamata a ce wannan abin. To shine da ya sa na assasa na fara ƙungiya, wanda a ƙarƙashin ƙungiyar na ɗauko wannan abu na abubuwan a lokacin na fara hidiman corruption kenan dan ce cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa. Na'am.
Yawwa, na fara wannan ɗin shi because duka tushen kenan.
Haka ne.
Yawwa, tushen kenan. So daga nan dai ina ta yawwa baya gani
In dai makaho da baya gani a ce yana neman wanda za a ce yana bara ya je ya ɗauki hayan yarinya har ya san ya taɓa maman ya mace kan ido baya gani a wannan condition ɗin, tabbas kin sa abun damuwa ne.
sosai sosai malama. To ai malama a bayan gari a yanda muka je har gidajen mun je. Wallahi malama in kin ga irin badakalan da ake yi a wannan wajen, wallahi zaki ji tsoro.
Subhanallah. Subhanallah.
Suna nan ita wannan yarinya muka kira ta muka yi mata tambayoyi da sukan je su huta irin su zauna in sun gama yawace yawacen.
Na'am.
A lokacin muka ƙara fahimtar abun.
A bayan gari take.
A bayan gari, a bayan gari a wannan lokacin. To daga nan dai shine abin da ya fara na fara tunani, na fara gani he na wannan tunda ni malaman makaranta ce.
Na'am.
Sannan a ce kika da kika yi magana tun daga nursery, wallahi malama daga nursery idan kika ji irin labarai kai ko sati ɗayan nan bai wuce ba.
Na'am. Na'am.
Case something irin haka a islamiyya nursery abin ya faru. So za ki tabbatar akan cewa tun daga kankantan shekaru wannan abin yake faruwa. Sannan aka zo za ki ga yaro karama a primary ta yi
Za ki iya gaya mana case ɗin kamar na nursery kamar yaya ne, saboda a ja hankalin iyaye saboda su gane cewa akwai tashin hankali a ciki.
haka.
Domin abin da muke shine yanzu mun ɗauki yadda tarbiyyar yadda mun bai wa malamai, wanda yawancin malaman su ma ba tarbiyyar ne da su ba.
Haka ne.
Sa'an nan yadda muke tunanin cewa mun saka musu ragamar tarbiyya za su lura mana da yara, da yawa ba lura da yaran suke yi ba.
Eh, amma most of abin da ni dai a nawa binciken shine, ko kuma a yanda mutum zai kalla a surveillance looks na rayuwa shine tarbiya kashi uku ne.
Na'am.
Daga tarbiya na cikin gida wanda aka same shi an fita wa al'umma, sannan kafin a isa misalin idan makarantar aka dosa. To farkon shine babban illan abin da aka koya a gidan nan.
Na iyaye.
A dan aka koya yaro zaki ga ya je ya sanya saka hannu yana zaune yana taɓa al'auran nursery.
Subhanallah.
Ya abun ya wannan ya aka yi aka fara, definitely kin gani ko da a makarantar wani ya koya, wani ne daga gida ya fara koyowa ya kawo.
To amma abin da yasa na faɗa miki haka ko akwai abin da yasa ni na faɗa haka ni kuma.
Haka.
Na a kin san ko yaran yanzu ba irin yaran da ba ne.
Haka.
Kin gane? Wani lokacin ba a gida suke koyo ba, wani lokacin yadda ne da wanda aka haɗa su da su.
Haka ne.
Misali, bari in baki wannan misalin. Akwai wacce ba ma musulma ba ce, ta ɗauki yaronta ta kai makaranta. Shikenan sai yaron wata rana sai ya ce wa maman what he wants to, sun zauna sun tafi church, irin cocin nan sun zauna suna zaune, sai yaron sai ya ɗauki hannunsa yana sa maman a skirt ɗinta ta zauna yana ta sa ta yi ƙoƙarin ta gyara, shekararsa 4. Wannan magana muke shekaran yaron nan 4.
Inna lillahi.
Yana ƙoƙarin ya sa ya gyara, yana ta gyaggyara.
Huɗu kacal. Haka.
Abin duniya ya dame ta, ta dawo gida ta gaya wa baban cewa gashi abin da suka ta gani yau. Baban ya dinga mata faɗa, kin san wani lokacin halin maza ba za su zauna su bibiye ka su ji meye ba ne, sai a ɗauka ko kana exaggerating abubuwan saboda an san mu mata mun cika surutu.
Haka. Haka. Haka.
Kin gane irin wannan?
Eh.
Maimakon abi a hankali tunda ta faɗa haka, me ya kawo wannan, ta yaya za mu yi mu dakale wannan, sai a ce sharri ne ko wani abu daban. To wannan bai ba kishiya ba ne, uwarsa ce.
Haka.
Shikenan sai baban ya yi mata ihu, a da Allah ya shi yaro zai haka, yaron nan me ya sani kaza kaza.
Zuciyarta bai kwanta ba. Ana zaune ta je masa wanka, garin wanke al'aura haka sai ta ga abin da ba shi ne ba. Sai ta ce masa wai shi yaron ta yake ce mama ta sha al'aurarsa hakan nan, shi kuma ya sha nononta.
Mm, mm. Haka.
Kin gane, yaro dan ƙarami. Maman a lokacin ne sai ta kira baban. Baban sai ya zo, aka tambaye shi, sai ce antinsa ne a makaranta na class ɗinsu ita take masa wannan.
Mm. Haka.
Antinsa ne. Aka je me ya suka me take bashi, ta bashi sweet, ta bashi wawa. To kiga wannan anti ne a makaranta da take karantar da yaya. Wannan shine irin tarbiyyar da za ta zo ta ba ma yaro.
Haka.
Kin fahimci me nake nufi?
Haka. Na gane.
Saboda haka kin ga ba a gida ya koyo ba, a makaranta ce wanda aka ɗauki amanan yara ne ƙanana.
Mm.
Misali kin ga irin nursery session ɗin nan aka ba su, amma abin da ya biyo ba, abin da nake nufi kenan.
Haka. Eh, haka ne.
Yawa.
Ai shi yasa ma kamar da na ce miki, yanzu mu abin da muka duba misali a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, mun bar manya.
Na.
Gaskiya yanzu duk wanda shekarun shi a ce daga shekara 40, idan masana ko kuma masu yaƙi da wannan al'amari na gyaran tarbiyya da sauransu, kawai a ba su. Yanzu yadda muka fara shine daga secondary, daga primary ma tukuna.
To.
A nan muka kafa wannan center na ethics ɗin da leadership da kuma moral rejuvenation.
To.
Gyaran tarbiyyan kaman kara ne da ya karye.
Na'am.
Kin san dai ya riga ya bushe, dole ya riga ya karye.
Eh. Ya lalace.
To amma yanzu duba shine da ɗanyen shin ya lankwashe, to ana neman a wannan ɗin shi.
Na'am, ana nema a mai da shi daidai.
To saboda haka shi sa muka fara kowanne daga primary ɗin nan, daga primary gwamnati, daga primary na wannan, a koyar da su, a gyara musu zuciyansu tukuna, because zuciyan nan shine abu na farko. Ba a karantar da shi a makaranta, ba a karantar da shi daga wajen tarbiyyar gida.
Na'am.
Abu dai kawai shine za a faɗar, amma a yi ƙoƙari zuciyan nan na yara sai an wanke mishi shi cikin huɗuba da lallami da koyar da al'amari zai Haka.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, idan tsoka ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana shine zuciya.
Haka ne. Sosai.
Eh.
To daga nan kuma muka fara, muka tafi muka wannan tukuna wa secondary, wanda su ma sai kuma matasa, sai iyaye mata.
Mm. Mm.
Because malama, su kansu iyayen nan suna gata nan dai, ta mallaki hankalin, ta yi auren, ta hayayyafa, amma wasu abubuwan ita kanta bata mallaki hankalin kanta ba.
Na'am. Me take nufi da auren ma bata sani ba.
Bata bata san menene rayuwan ba. A'a, mutum ya yi ilimin, ya yi passing through education, amma shi education din bai passing through ba. So duka wannan yana cikin abin da wannan center take kallo, tana ganin gyaran tarbiyyan aka fara shi daga ƙananan reshe da yake tasowa, aka yi shi ga secondary, aka je ga matasa. Matasanmu kuma shine mu abun shine suna zaune suna kallon yadda ƙasarmu take dosa, amma babu kishi da kwaɗayin, because ni na fi putting in shi ma ka kwaɗaita wa kanka ci gaba.
Na'am.
Idan ka kwaɗaita wa kanka ci gaba, na tabbata akan cewa za ka iya ce kullum.
Eh.
Misali, mahaifiyata ta kisan takan ce wai Bafulatani yakan ji zafi abin da aka mishi wanda bai manta. Ta ce to ka ji zafin wanda zai maka taimako wa rayuwanka ne.
Ka gyara. Mm.
Idan har misalin za ka ji zafin an maka abu, to kai ƙoƙari ka gyara shi.
Ka gyara.
To kin gani, idan ya kasance yara kuna zaune, komai malama, dama da opportunity yana nan a duniyan nan, amma matasanmu na arewacin Najeriya sun kasa tashi su je su nema, sun kasa tashi su je su yi tunanin me ma ya kamata su yi.
Na'am.
To kin ga a ƙarƙashin wannan center abin da muke duba kenan.
Mm.
Yau ko da career path ne arewacin Najeriya, sai ki ga a ce courses da yake nan shekaru da dama, malama, handout shekara wajen nawa, still yanzu shi ake kwa. Saboda me yasa?
Haka ne.
Saboda ba amma ba da dama, ba a yi developing ba, mutane ba su je sun ƙara bunƙasa ilimin su ba.
Ba developing ɗin. Mm.
Kuma yanzu a je a karanta abin da za ka ce, je ka kwa wasu ma karanta, akwai aiki da daman kawai Allah kana da hannu ne da aka zo kai.
A ce ne.
Mu ba abin da muke so ba kenan. Fasaha daban-daban da yake faruwa, musulman mu ya kamata a ce sun san da shi.
Mm.
Malama, a ƙasashen da ta ci gaba fa yanzu an fara daina taxi a ƙasa fa. More taxi of helicopter, kuma ba kowa ba ne suke initiating waɗannan abubuwan, ƙananan yara ne. Yanzu sati 2 ko nawa da kika yi abun wannan gona ɗin nan, malama, na ga matashin da ma'aifin shi ya bar mishi a Saudi Arabia, ruwan kifin da yake yi, malama, zuwa ake yi ana sara for abubuwa, tunda kin ga su ruwan kifin da yake noma da shi ya ci gaba daga inda fasaha ce daban-daban.
Gona. Mm. Ruwan kifin.
Idan mutum yana zuwa YouTube zai iya gani yadda ma'aifin ya fara abun. Malama, gona ne yake da shi hekta mai girma, Amma a ciki yake ciyarwa, yake ciyar da abin da zai ciyar, similar to abin da kike yi. To kin ga kenan mu matasa yanzu a arewacin Najeriya, ban sani ba in ma akwai shi sa ake cewa ka fito ka nuna abin da kake da shi. Su fito su nuna mana in akwai irin waɗannan matasan da ya kamata a ce sun san me ya kamata su yi in terms of noman ne, in terms of technology ne, komai yana nan, malama, dama birjik. To matasanmu ya kamata su san da wannan, ya kamata su tashi su san da za mu yi. Damuwan yaranmu da suke tasowa shine a shiryar da rayuwansu su fahimta. A nan ƙasar Ghana, wani abu da na taba ji ya burge ni, wanne muke discussing, yake cewa za ka iya aikan yaro daga nisan duniya ya tafi hankali kwance, ba mai taba shi, zai iya taran taxi ya shiga a sauke shi a waje.
Shi kadai.
Shi kadai. Za ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka ce mishi kuɗin makarantar taranka ne na wata kaza, yaron nan ba zai taɓa ba.
Amma banda yanzu.
Saboda me yasa? Ya ce ya rasa wani irin tarbiyya da yaran suke da shi wanda ya fi za ka yi tunanin kamar kuma yara daban-daban duka irin haka ne. So kamar akwai wannan ethics upbringing inda aka riga aka fara musu. So abin dubawa kenan a nan wajen. Yanzu malama, in kika je ko ina ne discussing arewacin Najeriya, arewacin Najeriya. So abin yana da zafi, yana da kishi wanda ya kamata a ce fa dole mu tashi mu sayar da kuma babban abu mafi girma da dukiya za ta samu bunƙasa, a tattalin arzikin ƙasa za ta samu canji, wallahi ba wani abu ne sai kyakkyawan zuciya da gyaran hali. Idan halayyarmu ya gyaru, muka yi rayuwa cikin gaskiya, muka yi rayuwa cikin amana, wallahi malama, kin dai sha zuwa su Saudiya, kina ga ki ga ɗan ƙasan mu ko dibino ya gani a ƙasa ko ya ci, ba zai yasar ba, zai ɗauka ya je ya jefar ne a cikin kwando, a cikin abin bola. Amma a Najeriya kana ma mota kana wurgarwa ne, kana wurgarwa saboda kana ganin ai ba mai kallon ka, ko an ganka ma me za a iya yi?
Sai a wurga ko ina.
To kin gani duk abu ne da ya kamata a ce babu abin da ya kamata mu ba abin da yake min ciwo kamar ji an ce Najeriya kaza, wala da ka zagi Najeriya sosai da ka zagi Najeriya, Allah gumma ka tashi ka min duka, because sai in ga ba mu da abin da ya kamata mu yi kishin shi, mu ji zafin shi kamar ƙasar mu nan.
Kuma ga mu da baiwa iri-iri da Allah ya irin Najeriya Tunda shi ya goya mu, shi ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya mana sirri, Allah ya sa mu a nan gurin, nan ne arzikin mu yake.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma yaushe za mu zo muna wulaƙanta kawunan mu?
Sosai kuwa. Sosai kuwa, malama, haka.
Eh, gaskiya ne. To gaskiya cikin abin da kika yi magana ko, sai na ga kaman kafin a zo wannan magana ethic leadership and moral rejuvenation ɗin nan, ba shine farkon abin da kika fara yin yunkuri ba. Kin gane yunkuri da kika yi, sai na kamfanci kaman na san dai kina da makaranta.
Haka.
Haka ne? Yaya kika yi tukunar da wannan? Kuma a makarantar da kike da shi, ba wai makarantar kawai kike da shi ba, akwai foundation, akwai abubuwan da kika yi. Na san akwai ɓangaren da'awa, akwai na iyaye, akwai na waye waye. To ya kika yi wannan rabon har kika jumping kika zo wannan din?
Haka.
Saboda na ga, na san kaman a wata wata ana iya tara iyaye mata a yi meeting da su inda kike makarantar kenan, ba wai bari kike sai kaman za a yi PTA meeting ba, ki kira yara, baki haka ba. To za ki zo ki tara su gabaki ɗaya, sai a zo a yi meeting. Menene prompting ɗinki tukuna, kuma yaya kuke ku yi wannan abu, kuma me outcome ɗin in an yi?
Haka. Eh. To kamar dai jigon abin shine idan ka tashi a cikin rayuwa, kai ma ya kamata ka ga irin rayuwar da zaka ba. Na tashi a matsayin mareniya. Saboda haka duk da ma'aifiyata ta yi abin da ta yi domin ta tabbatar da kyakkyawar rayuwa, sai ina duba to ga yaran da maybe ba su da gatan uwar da ta tsaya musu a kai. To sai abin da na fara tunanin kenan, me zan yi domin marasa galihu da kuma marayu, yadda za a yi domin a tabbatar da ci gaban rayuwarsu da kawo musu maslaha. Ni ba gwamnati ba ce, so da haka ba zai yi a ce ka iya yin komai ba. Gwamnati ne take da ikon da za ta iya, amma in wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, muka yi, insha Allah za a samu canji. To kamar ƙungiyar da dai muka fara assasa tun daga farko, ita
Haifar da wayannan abubuwan.
ta haifar da duk wani abu da ya kasance ne. Kamar da na ce, mun fara daga makaranta saboda ina son hidiman abubuwan makaranta.
Karatu.
Saboda haka lokacin nan yaran da ba sa makaranta, muka buɗe center, aka fara. Almajirai su ne the first set inda muka fara musu Alhamis da Juma'a, wanda aka zo sai ana koyar da su darussa, lissafi, koyan karatu da rubutu.
Wannan kawai a outside, a wajen makaranta kenan.
A wajen makaranta.
An ɗan yi wani center kawai sai Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
A cikin gidana ma na fara. Eh, a cikin gidana.
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi.
A cikin gidana ma na fara.
Gaskiya.
Saboda haka kawai sai Alhamis da Juma'a, ban ma san me ya kamata ne, ban ma san ya kamata in doshi hukuma in nemi wannan abu ba. Ni dai kawai gani nake ya za a ce yaro bai zuwa makaranta.
To daga nan sai na zo sai na fara kuma yara unguwa wanda su ma suke makaranta wanda suka fara suka bari. Dan akwai lokacin unguwan da muka da har suna cewa a tuhume ni, ya daga ko dawowa unguwa na zo na fara ya tara yara.
Kin fara tara yara. To saboda an san ba gaskiya.
Saboda haka aka turo wanda shi har mai unguwan ya zo, da ya shigo ya ga abin da ake sai ce, "Ah, na baki sarautar malaman alkhairi," wanda shine har ya zo ya bi ni. So daga nan da muka zo muka fara, sai na fara gani, na fara zuwa tasha. Ya in je tasha sai ina duba 'yan tallan nan. Na ce a'a, ba za a hana su tallan su ba, to amma me ya kamata a yi? Sai na ce to ko in je in kafa allo ne a wajen in fara koyar da su karatu. Wai na je yankin Turum din, na samu lokacin Galadima, na je kai ziyara wa sarkin, na jin shi, to gashi na ni dai baƙuwa ce, amma gaskiya ina so in ga na kafa allon koyar da karatu. Ya suka ce a to fa lillah. Aka tara iyaye wanda suke da niyya, 'yan mata suka gama tallan su sai su zo. Na ce muka yi ranaku guda biyu, Alhamis da Juma'a. Aka zo a yi na almajirai a nan, a yi na Masu talla a nan wajen.
Masu talla.
Sai iyaye mata su ma sai suka fara zuwa. A to ai ba yanda za a yi ki mu ma ban da mu. Sai na ce to shikenan. Yanzu samu babana ce ai to gashi nan fa aikin alkhairi ya fara karɓuwa. Sai ba mu makaranta, ya ce to ku je ku buɗe a wajen. So kafin ki haka gabaki ɗaya wannan yankin kan mun zo mun fara kuma kyauta. Muka mai da na iyaye mata Asabar da Ladi, 'yan mata ana koyar da sana'o'i.
Masu kallo da sauraron wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV likabiran kowa, a wannan fili namu na musamman, mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan muna bibiye da Hajiya Balki Abubakar Sambo, wanda take mana bayani game da yadda zuciyarmu ya riga ya mutu, muna gani kamar ba za mu yi abubuwan kirki ba. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Ta yi niyyan alkhairi kuma Allah ya dafa mata, ba dan tana da shi ba, ba dan wani yana dafa mata ba, sai dan niyyan da ta yi shine Allah zai fito mata da mafita. Ƴaƴanmu suna zube a titi kara zube. Kullum muna ƙoƙari muna kuka, sai mu ce gwamnati ba sa taimaka mana. Me gwamnati za su yi mana? Me gwamnati? Waɗannan gwamnati da muke magana aljanu ne su? Aljanu ne su? Gwamnati fa ba aljanu ba ne. Gwamnati mutane ne kamar mu. Kuma daga tarbiyyar da aka yi mu wannan gwamnatin shine suka zama mutanen da har suka zo suka zama mana shugabanni yau. Idan za mu zubar da shugabanci, mu ce yau ɗan da ka haifa ka wulaƙanta shi, baka san wane ne ba. A cikin almajiran nan da ake wulaƙanta, watakila akwai shugaban kasa a ciki. Wayannan 'yan tallan akwai baiwan da Allah ya musu. Ina so in ja hankalin iyaye, hankalin hukuma, hankalin gwamnati, hankalin sarakuna da duk masu hannu da shuni a cikin al'umma. Muna da wani irin yanayi da ya kamata professionals wayanda suke da ilimin sanin kwakwalwan yaro misali su zo. Idan yaro zai karatu a makaranta ke da, ya kamata in yaro zai karatu a bunƙasa kwakwalwansa, a taimake shi a ga me zai iya yi. Amma yau mun wayi gari iyaye abin da suke yi shine sai dai su ɗauki yaro, sai ka ji an ce wancan yaron ya karanta medicine, ko wannan yaron ya karanta digiri a kaza, wannan ya karanta digiri a kaza, kai ma yaron ka dole dole sai ya zama wannan. Yaron ba shi da passion for wannan abun, amma haka ake son yaro ya yi shi dole dole fa sai a ce yaro sai ya yi wannan, sai kashe wa yaro nutsuwan abin da zai yi ya amfana a cikin wannan yanayi na rayuwa. Sai a bar yaran mu su lalace, su zo karatun ba yi suke ba, su yi amfani da kuɗi. A nan ne ake samun wannan cin hanci da rashawa a cikin makarantu. Yaro yana secondary ya san ya ɗauki kuɗi ya ba malami, malami maimakon ya taimake shi rayuwarsa da za ta zama abin da zai taimake shi sosai, ba za a yi wa yaro wannan ba. Sai dai kawai a ba wa yaro ƙarfin gwiwa, iyaye su ɗauki kuɗi su ba wa yaro ya ba wa malami, ko kuma su zo su ba malami su ce kaza, su ce kaza. To gaskiyan al'amari ya kamata mu mai da hankali, mu sani cewa wayannan 'ya'yan amana ne. Irin su Balki Sambo suna nan a cikin al'umma sun fa ƙirga. Wasu sun samu opportunity su fito su yi magana iyaye su sani, wasu ba su samu hanyar fitowa ba. To muna godiya da irin gwagwarmaya da Balki Sambo ta yi a cikin al'umma. Ta ji tausayin har masu 'yan jagora, ta ji tausayin almajirai. Bata ce almajirai an turo su ciki su zo su lalace ba. Abin da ta yi shine tun da an turo su sun fito, yaya za a yi a taimake su ma su zama mutanen ƙwarai da za a taimaka musu a cikin wannan al'umma. Masu kallon wannan kafa da sauraro, kuna ganin Balki Sambo, ya kamata ku za ku yi rating Kina zaune a gida, kana zaune a gida, muna zaune a gida, akwai abubuwan da za mu tabbatar da wannan al'umman ta zama nagartacciya, al'umman da za a alfahari da ita, al'umman da za mu kira al'umman mu arewacin Najeriya ta tsaya da kafanta. Wannan hidima na lalacewan al'umma da yaran mu suka lalace, sace-sace, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, 'ya'yanmu su ne sara suka, su ne 'yan bangan siyasa, su ne duk in aka tashi aka nuna a ce ga mu arewacin 'yan arewa. Arewa nan in aka zo siyasa a lokacin ake amfani da yawanmu, amma yawanmu bai ƙara mana komai ba har yanzu. Muna da abubuwa, muna da baiwa, muna da arzikin da Allah ya mana a ƙasa da za mu iya amfani da shi mu san inda muka dosa. Amma idan mun gyara, za mu gudu tare, mu tsira tare. Da wannan nake godiya ta musamman wa Balki Sambo. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ba mu sake ki ba domin ba mu kama komai ba. In Allah ya so yarda, sati mai zuwa zaki sake kasance da kuma. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV da gidan kowa, filin mu gudu tare mu tsira tare, muna godiya kasancewar ku tare da mu ko da yaushe. Allah Ubangiji ya sassaka mana da alkhairi. Abubuwan da muke yin daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayyan aladan baki ɗaya. Wanda muke kuskure ba da gangan ba ne, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Da wanda muke cewa mu gudu tare mu tsira tare. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.